Premier Radio.
Ka yi shekara nawa kenan kana wannan harka ta task force na
Task force, alhamdulillah, shekara ta 3. To lokacin da man ya isa, har ta kai ga abin da nake alfahari da shi shine sai da na samu bayan wannan da muke special bridging da aka bamu. Daga ƙarshe sai da muka samu bridging truck guda 300. Ba inda zaka juye su.
Duk sun
Gidajen mai muka zagaya da gwamna. Gidajen mai, sai ka tada gidan mai ya cika, ga mota ɗaya ko guda biyu ba a juye ba. Kano ta abubuwa suka gyaru.
Allahu.
Yan tanka driver suka zo suka hau kaina. Suka ce, "Yau ranka ɗaya, ga motoci wajen 300 a ajiye, ba za a juye su ba." Na ce ba zai juyu ba. Suka kai ƙara ta wajen gwamna. Gwamna ya zo ce, ka kasa baka juye ba. Na ce, "Excellency, zo mu je ga motocin nan." Daga motoci guda 300. Na ce mu je gidan mai. Aka je gidan mai, aka zaga ko ina suna barci. Ga motoci ɗaya biyu ko ina gidan mai. Suka ce ba mai sai. Ga mu ba za mu ji wannan ba. An tayin dan kuɗin mu. Saboda haka suka ce su ba su yadda ba, tilas sai a san da a ji wannan mai. Na ce a ɗin na san abin da suke nufi, ranka daɗe. Wannan mai sauƙi ne. Suna zaune ba za su sake tafiya Lagos ɗauko mai ba. Tilas sai an ba su abinci sun ci. Ya ce, to sai an ba su abinci. Ai da zaran ka ba su kuɗin abinci sai su zauna mana kawai su ta barcin har sai lokacin da abin inganta. Ya ga wani ce, to ai wannan ina ganin mai sauƙi ne. A je a kai ɗan abin nan ɗan defender ma aka da sauransu waye yan union, ku zo ku yi lissafi kowa nawa zai shi nan, mu ba shi kwana 7. Gwamnati ba su kuɗi, suka sai abinci, suka ta murna, suka ta barci a nan gurin. Da ƙarshe ina son in gaya maka, kafin mu samu special bridging, wallahi Kaduna muke tafiya da gwamna. Mu je mu zauna a refinery ta Kaduna, mu ce muna sa ba mu mai. Domin tilas sai ka shiga kai ƙoƙari ka san ya ake ciki.
Dole Babu yadda za a yi.
Bayan tilas ka nemo man, tilas mutanen Kano ba a san sha wannan wahalar. Saboda haka shikenan, akwai lokacin da muka je Kaduna muka zauna da gwamna. Ya je muka ce so muke ku ba mu 1.5 million ko ku harbo mana. Suka yadda za su ba mu. Ya ce to zauna a nan gurin. Aka gama turanci, za a gama turanci, zauna a nan gurin sai sun fara. Muka je aka fara. Ana cikin yi shi su da ina zaune sai wani leƙo ce sun canja layi. Sun mai daga Zaria sun mai da shi Gusau layi. Just 1 million liter aka zuba maka kawai. Da dawo samu su da ce ya zazzage store officer ɗin a can. Aka buɗe mana layi. Ban zo Kano ba sai ƙarfe 1 dare.
Kana zaune sai da aka turo
Ina zaune sai da aka sa 1.5 million na fetur a Kano depot. Ina zuwa ƙarfe 1 dare na shiga depot. Na same su. Suna shiga shiga kai 1.5 ya shigo. Na ce fine. Ƙarfe 8 na ina gidan gwamnati. Na gaya masu shekara. Kaji kaji mun samu miliyan 1.5. Amma za mu yi rigima. Shi depot chief ɗin nan zai zo rinka cewa zai bai Bauchi, zai bai Jigawa. Zai ce mamu ne fa. Ya ce ya isa, kira mun shi. Na zo na same shi, na kira shi. Ya yi mashin ɗinsa a nan gurin. Ya ce a ji a kulle shi ma. Na ce a kar kulle mishi. Kar in gama ya tafi wani sai Kano. Inda muka samu daɗin abin kenan. Daga nan dai Kano dai muka samu mai da sauransu har na zo a lokacin aka ga cewa komai ya dace da Allah ku sallame ni.
Allah sarki.
Ku sallame ni gwamna. Wannan ya zo. Na ce ku sallaman.
Allah sarki.
Na gaji da wannan abubuwa.
Allahu akbar. Ka gaji, mutane na neman aiki, kai ka ce ka gaji.
To na gaji, abin yayi yawa. Domin har ce aka yi kwamishinan 'yan sanda. Ya zo ce akwai sojoji, akwai 'yan sanda gidansa. Na ce me za su yi min?
Wai saboda tsaro, wai saboda tsaro.
Amma na ce gadi ba Ba wani magana, ya ce a to ai mu tila tila sai an kai maka ɗan sanda akalla guda biyu, ko ba komai a harba bindiga.
In dare yayi.
Inda dare yayi. Na ce ni ba ce wallahi sai an kai maka. Mutumin kirki kwamishinan police.
Allah sarki.
Saboda haka ya kai 'yan sanda guda biyu, dare na yi wa abin da sai su harba bindiga kawai. Daram daram, ci da su a sha da su. Sai suka dawo su kuma suka ce mu za mu zauna a nan gurin har sai lokacin da ya gama wani abu. Ka ji tsiya. Haka dai muka yi muka ƙare wannan abubuwa da sauransu. Shikenan bayan na riga na ritaya.
Allahu akbar. A lokacin wani ya karkarta.
A lokacin Onaiya na fita ya bari 2000 daidai sai ya ritaya.
Shi ke.
Su permanent secretary. Ana nan sai Shekarau ya hau.
Na'am.
Da Shekarau ya hau sai aka ce a sai to ni Shekarau da mu mun yi permanent secretary da shi.
To eh.
Ina permanent secretary, Saboda haka mun saba, kuma ina president na Rumfa Old Boy Association, yana principal.
Kana permanent secretary.
Shi muke meeting.
To
Saboda haka nan muka saba da juna.
Ya kuma san irin aiki na. Saboda haka daga zuwa kawai shikenan sai ce a naɗa mu kwamiti na fensho. Mu je mu biya kuɗin fensho.
Kuma?
Ya ba da miliyan 500. Ya ce ku je ku biya su. Ba na son a zo in zama da cewa na hau gwamnati a ce ana bin bashi na fensho da sauran sansu. Miliyan 500.
Miliyan 500.
Miliyan 500 ya bamu.
La ilaha
AGT Rufa'i shine chairman ɗinmu. La ilaha illallah. Allah mai iko.
Allah mai iko.
Aka kawo mana duk wannan list ɗin mutanen da ake bin. Muka shiga yi muke yi, wallahi malam in gaya maka, sai da muka je muka gama duk wani wanda yake bin gwamnati a lokacin bashi na gratuity da pension mun gama.
Wannan a 2000 da
Wannan 2005 kenan ko 2004, lokacin da shekaru ya hau.
Haka ne, gaskiya ne. Ya hau Ya hau 3.
2003. To yawwa, 3.
4 5 aka yi wannan.
Yawwa, 4 5, that's right. Muka shiga wannan, muka gama, muka samu raran miliyan 100. Muka ba da report, muka aika masa, ya ce a'a, ku koma, na sake ba ku wata ɗaya. Muka tafi wata ɗaya muka yi ta yi, saboda a cikin mutanen za ka samu akwai na banza, ƙarya ce.
Gaskiya ne.
Tun mun rushe su. Mun biya kuɗin nan. Yadda ya bayan da tole to mun dole mai da kuɗin. Ba abin sa kakkabo, muka mai da kuɗi miliyan 100. A'a. To daga nan sai kawai ina zaune a gida sai ji a talabijin an naɗa ka kwamishina, State Electoral Commission. Shekara 5.
Shekara 5.
To kafin in yi wannan, ai a pension ɗin ma ina cikin kwamiti na pension kuma. Daga nan aka naɗa wasu kwamitin muka fita. Daga nan aka zo aka ce to shikenan, gidajen gwamnati ana an sauya su. Mutane suna sai da gidajen gwamnati. Kai ne chairman, ka nemo mana yawan gidajen gwamnati GP. Wannan mun sha wahala.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Mun sha wahala. Waɗansu gidajen za mu tarar wato na gwamnatin Kano ne, amma mutanen federal sun je sun goge GP, sun sa federal government PG. Sai da muka wajen kati wajen gidaje 100.
La ilaha illallah.
Muka gama da wannan. Wannan shine yayi ya ƙarshe da muka ba da report, muke ganin cewa civil servant da suke cikin gidajen gwamnati ba za su iya maintaining ba. Gamman ba ta iya maintaining Mu muna ganin ya kamata duk wani civil servant da ke cikin gidan gwamnati ya applying housing a mai da shi owner occupier.
Ba ta iya maintaining, gaskiya. Kawai. Shikenan.
Domin in ma kace za ka sai da shi, ba da kuɗin da zai biya. Amma owner occupier ya nemi housing loan, ya rinka cire, ya rinka cire, ya rinka cire, ya rinka cire, wataƙila a samu rahusa. Nawa aka sai, nawa gidajen aka yi su? Sun fi 350,000.
Gaskiya ne fa.
500,000. Aka yi da wannan ba dai wannan abu dai ba a yi ba da sauransu, har Kwankwaso ya zo shi ma duk ya sai da gidajen.
Shikenan fa.
To wannan shine abin da ya faru. Da ƙarshe ina na yi ritaya, aka kira wani aka ce kai kwamishina ne a Independent Electoral Commission, State Independent Electoral Commission, shekara 5 muka yi zaɓen local government. Akwai wahala. Akwai buwa iri-iri wanda aka gani. Rigima da 'yan siyasa.
Haka ne sosai.
To kafin wannan, lokacin 1990 na kuma baya. Ai Babangida ya kafa siyasu guda biyu.
Kwarai da gaske. NRC.
NRC da SDP.
Haka yake sosai.
Kowane state sai aka ce duk wanda yake darakta tafi can ya je ya talla wannan jam'iyyar. SDP, PRP, NRC.
NRC.
Shikenan sai aka kira mu daraktoci, ko aka rinka posting nasa. Ne sai aka posting na Gwaram.
To, za ka je ka tallata
Gwaram very complicated. Domin Gwaram akwai sabo Gwaram, akwai tsoho Gwaram.
Akwai tsohuwar Gwaram. Haka.
Sabo Gwaram inda yan NEPU suke kenan. Sai aka yi nan. Da Allah one ita ce NRC, ita kuma NPC kenan. Nan kuma NEPU ce.
Haka take.
Saboda haka muka zo, ina da ward guda biyar. Guda biyar. Akwai Sara, akwai Kila, akwai Tsangarwa, akwai Mutasu, akwai Sabo Gwaram. Guda biyar. Wanda aka ce in je in zaɓe na executive ɗin nan. Kowane ƙauye wannan guda biyar ɗin nan sai ka je ka yi zaɓe na executive ka naɗa su, sannan su kuma su taho gaba ɗinsu ‘yan goma goma ne su zo local government, local government a zaɓi executive na local government a ƙarƙashin SDP.
La ilaha illallah.
In na tashi da safe da mota da direba, Ubangiji Allah ka shiwa Malam Idris albarka. Direba na ne shekarar mu 25 da shi.
Allahu.
Duk wannan yawon da har guguwar da muke da state da za mu shiga duk da shi muke yi.
Tare aka yi. Allahu jalla.
Allah ji kansa, Allah ya masa rahama.
Allahu akbar.
Ya kyauta ƙwarai da gaske.
Allah rahama masa.
Saboda haka shikenan muka je na gama wannan SDP, na gama komai, muka dawo state aka yi zaɓe. Muka zaɓi executive, Na state, executive na local government, executive na ward. Aka gama waɗannan abubuwa. Shi ne aka yi zaɓe, aka yi SDP da NRC a kafa. Nan aka zo aka yi ta hayaniya. NRC ta ma kama Kabiru Gaya, ya zo zama gwamna da sauransu. Wannan shine the most difficult abubuwa da muka samu a cikin rayuwa.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske. To duka wai saboda ka tattara waɗannan abubuwa, ga ɓangaren duk da suka fi zafi, musamman duk yawanci suka riƙe su. Na farko harkan wannan ba ƙaramin abu ba ne. Yanzu kuma ga wannan maganar da kai ta siyasar nan, wadda ita ma wani abu ne wanda za ka yi hulɗa da mutane iri-iri, wanda kuma dole ne ka same shi da matsatsi da kuma kai kanka za ka ma rasa wani lokacin ma ya za ka yi ka warware wasu daga cikin irin matsaloli. To in muka duba da irin yanayin mu na yanzu, sai muga cewar duk abubuwan nan kullum yau in an tashi da wannan, gobe za ka ga an tashi da wancan. Abu yau in ya kwanta wannan, za ka ga wancan ya kwanta. Bari mu duba waɗannan ɓangarorin guda biyu, ko mu ce ɓangaren siyasa tukuna, tunda a yanzu kusan mu ce ma muna kan gaɓarsa. Wahalarta da daɗinta duk gabaki ɗaya yanzu ne za ta bayyana, tunda a yanzu ake yaƙin neman zaɓen da za a yi zaɓe na 2024. Ya ka fuskanci tsarin siyasar da ku kuka dasa a wancan lokaci, lokacin da aka yi wancan na SDP ɗin, da wannan yadda ake ciki a yanzu, musamman irin yadda mutanen suke ɗaukan siyasa da kuma irin yadda ake aiwatar da harkokin siyasa?
Wato ba za ka haɗa siyasar da ba wanda aka yi da ta yanzu. Domin siyasar yanzun nan tana da ruɗu iri-iri. Kuma in ka ce kai wato rigima shine ma ba ma a kula da ilimin.
Haka.
Ai ilimin ma ba a yarda da shi. Ai 'yan kudu su ne suke duba ilimi. Amma wani arewa ranka da wani ilimi, kowa ya shi kwarab ya shigo sai ya ci siyasa. Kuma aka mai da wato siyasa ta ubangida.
To.
Aka mai da siyasa kuma ta kuɗi. Kuma naɗawa ake yi. Mu can ai ba maganar naɗi ai. Daga ward ne zuwa local government zuwa state executive, zaɓe za a yi. Mutane su fito. Kuma wannan ɗin ma ka san sai ka sha wahala. Don mutane suna kauce siyasa a lokacin. Sai ka je ƙauye kai enlighten nasu, ka musu muhimmancin abin nan. To amma yanzu dukkanin siyasa in ka ɗauke su, ai ba wani manufa. Ai akwai jagwalgwalo da yawa. Akwai A ba, ai manufar shirme ce.
Ba manufa.
A to duk abin da za su ce maka abu ɗaya ne za su dinga gaya maka kullum. Kowace siyasa an tashi, ai za mu kyautata muku zamantakewar ku, za mu zo mu gina muku asibiti, za mu ba ku ruwa da kawai shi kenan. Ɗan majalisa duk in akwai 'yan majalisar da yawa in ka je wato a yanzu ɗin nan ƙala ba su iya cewa a majalisa. Kwata-kwata bebaye ne. Ka ɗauki da turanci ake magana. In ka zo 'yan kudu sun ɗauko farfasa da sauransu, kuma kudu sun fi mu waɗannan abubuwan. Kuma kai in ka zo nan gurin sai ba kai ba ka jin, ba ka turanci, ba ka komai. In ka zo suka yi gidan rediyon Kano kai ta zance. Kai ta zance ka faɗi ƙauli da ba duk kai ta ƙarairayi, dama ita siyasa ƙarya ce ai. Ai shi ɗan siyasa muna kiran shi a man of many words. Haka yake ai. Yau ya ce wannan baƙi ne ko sai shi ai fari ne. Kuma sai ya zo nan gurin ya samu to me shi gaban ka sayo mutane babura sai ta kashe kansu. Ka zo ka ba su kuɗi shine magana. Ga fa abin da ake buƙata.
Gaskiya.
Ai ana magana social development. Ai development na society ake magana ya gane.
Gaskiya ne.
To ba a gane wannan abubuwa. Sai a zo a ta burin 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 iri iri. Ka kasa gane kuma wanda ya je ya kasa yin wani abun a majalisar ba ya ce a ƙala. In ya dawo shi za a ce kai ku zaɓe shi. Zai zo fito da kuɗi ya raba muku.
Tunda yana iya
Shi ba ruwanku. Ya iya ba da kuɗi. Amma za ka samu waɗansu 'yan majalisa suna da aiki ƙwarai da gaske. Da yawa. Da yawa sun san abin da suke kuma su ilimi ne. To amma mu nan abin ya zama baragada. Yanzu bari ka ga 28 ga watan nan za a kaɗa gangar siyasa.
Haka yake.
Sai abin da Allah ya yi.
To Ubangiji Allah ka mana shi.
Ai wato ba tsafta a abin. Ba tsafta.
To zai idan zamu duba da irin misali yadda siyasar take ko ake amfani da ita wajen kyautata wa su kansu kyautatuwar zamantakewar al'umma na birni da na ƙauye. Tunda kai ka san misali mafi yawan inda ka fi ƙwarewa shine yadda za a kyautata su kansu ƙauyukan masu shigo ko su zama kusan daidai da birni. Wannan tsari kusan ma iya cewa abu ne wanda duk wanda ya zo sai ya yi wannan bayani. Duk wanda ya zo a matsayin gwamna sai ya ce a za a yi kaza kaza, 'yan ƙauye sun za su yi kaza kaza. To amma duk har yanzu abun nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Har ma ana zargi daga musamman a nan Kano da wasu gwamnonin cewa kuɗaɗen ƙananan hukumomin ake kwashewa a dawo da su birni a zo a yi ayyuka da su. Wannan tsari ya za a yi ne shi wanda yake karkara ya gane cewa wannan gwamnati tasa ce, da gaske ne da shi take, ba siyasa kawai ake yi da 'yan ƙauye ba?
Gaskiyar magana shine sai ka samu shugabanci na gari. Idan ba za ka samu shugabanci na gari ba, to duk wannan daban-daban da ka tafiya.
Ai leadership ɗin, shugabanci shine ma'ana abin. Idan ka ɗauki shugaba wanda ba zai ci hanci ba, shi aiki ya sa a gabansa kawai. Ba wani abu wanda zai kare masa wannan abubuwa, to sai a aiki. Abin da ka sa a gaba shine kyautata jama'a. To in ka samu leadership ɗin ƙwari a grassroots level, ka taho a local government ɗin, ka taho state level, ka zo federal, tsaye gaba ɗaya kawai. Idan ba wannan shugabancin, to gaskiya muna cikin wani hali mai wahala. Kuma kamar yadda muke cewa kullum, in ka dubi siyasun ma gaba ɗayansu, ai ba wani manifesto. Duk zance ne kawai fa. Ba wani abu wanda yake na tattalin arzikin ƙasa da sauransu. Wasu su ake yi. Sai ka rasa inda abin yake. Saboda haka idan dai ba ka samu shugabanci na gari ba, shine ba ke abu a ƙasar nan. In ka samu shugabanci na gari, to ina ganin watakila tafiya za ta tafiya. Amma ina ganin wato generation yet unborn sai sun tsine mana.
La hawla wala quwwata.
Wallahi sun tsine mana.
Yara masu tasowa yanzu ko kuwa wanda ma ba a haifa ba.
Yara masu tasowa, masu tasowa, mu wataƙila ba mu ga wannan ba. Tsine mana za su yi. Sai Allah wadai.
Su ce
Kar su inda su kama. Don baka ba wani legacy ba. Sai zance. Ba legacy. Kuma duk wanda yake yana da ilimi da sauransu, sai ga cewa ba za a yi da shi ba.
Ni ilimin nan to da za a yi ne
Shi ko ilimin zaman duniya kenan.
Yo to.
Ilimin Muhammadiyya, ilimin bokon ka yi shi wato ba za a cuce ka ba. Ba za a gaya maka wannan ƙarya ba. To ɗaya daga cikin abubuwan da ke damu shine rashin ilimin ai.
Ni ilimin nan ya za a yi a bunƙasa shi ne?
Rashin ilimi, ilimi tilas wato yanda za ka buɗa shi sai an yi gaskiya a al'amarin. Sai iyaye sun yadda sa yaransu a makaranta sai su ilimi. Amma ya ja baya arewa.
To ai to wataƙila rashi ne yake hanawa ka kashe wa 'ya'yanka kuɗi.
Ni ni a lokacin bari in ɗan kawo ɗan misali na yarana da iyalina. Yarana gaba ɗaya wajen su tara ne.
Na'am.
Dukkaninsu ba wanda bai digiri ba. Dukkaninsu daga digiri na ɗaya sai digiri na biyu. Dukkaninsu kuma aiki suke yi. Kuma ni abin da aka yi training ɗina tun ina a gida a Ɗanbatta, Arabiya, Musulunci, ana aka ɗora ni. Na dawo daga makaranta ba ruwana da zan tafi gabas karatu. Babu. A nan gida zan yi. Akwai wanda yake wato babban malami ne. Wan mahaifiyata ne. Gidansa muke zuwa, nan muke karatun. In ka taso daga makaranta, ka ci abinci, ka yi sallah, sai ka tafi makaranta. In ka tafi makaranta, ka je ka yi sallar asar aka yi an tashi, ka dawo gida. Da allonka da komai da Qur'ani. Alwala ɗin nan wanda za ka yi sai an ɗauko maka buta. Ɗan makaranta an tara su, a ce yi mana alwala. Malam na zaune kan kujera.
Na'am.
Yi mana alwala.
Na'am.
In ka kasa a kira wani, ya alwala. Akwai da ya ake alwala.
Allah.
Muhimmanci kafin ka je kai sallar. So saboda haka irin waɗannan abubuwa shine kamar yadda nake cewa yanzu ni ina da yara guda tara.
Tara. Na'am.
Dukkaninsu graduate ne.
Alhamdulillah.
Kuma alhamdulillah yaran nan guda tara da nake da su, wallahi barci nake kawai.
Allahu akbar.
Su suke kusan mun komai, suke kula da ni.
Allah sarki sarki.
Sun kai ni ƙasashe da yawa a duniya. Bayan ƙasashen da na je, sun ɗauke ni sun kai ni Saudi Arabia neman magani. Sun kai ni Egypt neman magani. Da ni da matata.
Allahu
Matata shekarar mu 50. First wife ɗina shekarar mu 50. Second wife ɗina shekarar mu 44. Ba su taɓa leƙa wani musu muna tare.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Domin ba zai yiwu ba. Ai dama ni aure da ne shi, ai ni na yi kan cewa sosai dai na mutu kuma.
Na mutu ka raba.
A mutu ka raba. Mun saki mace, a ban saki ba. Ai dama alƙawari.
Allahu akbar.
Ni alƙawari a zuciyata. Na ce ban saki ba. Muna nan duk mai ta fama mu gurgube a haka.
Allahu jalla jalaluhu.
To ina da shekara 78 da wajen wata shida.
Da takwas fa. Eh.
Mata na sama da shekara 60 da wani abu. Ɗaya mun shekara 50, 1972.
La ilaha illallah.
Kaga shekara 50 kenan.
Shekara 50.
Ɗayar kuma junior wife ɗina shekarar mu almost 44.
Na gode.
Muna nan. Saboda haka wato
Yanzu sai jikoki kenan.
sai a jikoki suna da jikoki 20 nake da su.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
20 nake da su jikoki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma wato kullum sai in sa musu albarka. Domin sun riƙe ni da kyau. In na yi magana sai su ce, "A, me muka yi maka? Ka tuna ba kai ka rene mu, kai ka samu a makaranta.
Allahu
Wannan muƙamin da kake gani da sun duka kai mana.
Allahu
Ko aikin bauta ƙasa ma kake shiga ka fita ka ce sai an kai mu wuri kaza. Ko Ko aikin ma duk shi kai mana aikace aikacen nan. Aure duka kai mana Da 'ya'yanmu da sauransu, an so mana talla mai lafiya.
Allah sarki.
To me ne wani kullum sai
Shi yasa ba wanda zai kalla ya ce an kai shekaru na 78.
An kai.
Ai saboda yanayin jikin da yadda yake. Komai yanzu yana nan ras.
Eh, a ba ras ai. Ai an riga an yi mutuwar kwando.
To. A'a, ko daga murya masu sauraro za su gane cewa fa 78 ɗin nan gaskiya Allah ya yi sa mata albarka.
To. Eh, na yadda.
Eh, Allah ya sa mata albarka.
Na yadda.
Daga murya kurum za a iya gane.
Na yadda.
Ballantana masu sauraro da kun kalle shi.
Eh, na yadda.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin watakila sai shawarwari ga baki ɗaya ga waɗanda mu muke wannan zamanin, watakila kuma da masu tasowa, saboda yadda za a yi dan ƙasar nan ta kyautata, dan a fita daga cikin ƙangin da ake fama da shi a wannan lokaci.
Haka ba. To shawarwarin ba zai wuce ba mutane su kama kansu.
Menene shawara? To.
Ai ilimi. Gwamnati da muke gani, harkar gwamnati yanzu ta zama abin ta zamana. Don haka a lokacin mu da muka yi ritaya as permanent secretaries, muka yi register wani council na retired permanent secretary and head of service. Aikinmu kusan mu kyautatawa tsofaffin permanent secretary da suka yi ritaya. A kula da su, a kula da harka ta rayuwar members ɗin. Sannan kuma in waɗansu members ɗinmu na permanent secretary sun rasu, mu agaza wa iyalansu suka abin nan. Sannan kuma muna ɗaya daga cikin abubuwan da muke bai gwamnati shawara akan harkar civil service. Yanda civil service ta a halin yanzu, mun je ofishin head of service na yanzu. Mun ba da shawarwari. Kuma an yi na'am da irin abubuwan da muke ba shawarwari. Harkar revenue mobilization, mun ba da paper as council for retired permanent secretary head of service. Mun je mun ba da paper raba arzikin ƙasa yadda za a raba shi. Mun ba da detail na abubuwa yadda za a raba. Mun je tsarin constitution na ƙasar nan. Mun dubi wani gurin ma da muke cewa ya kamata sarakuna a ba su wani role za su yi play. Saboda wannan institution ɗin suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma local government da muke magana ya kamata a saka musu mara. In aka saka za su yi aikin. Kamar nake sha da leadership da abin da za ka saka musu su yi aiki, to za a aiki. Da monitoring da za a yi da sauransu. To yanzu harkar ba monitoring. Yanzu misalin in ka ɗauki minista da guda ɗaya, yawanci ya gwamnati suke aikin. Zuwa za a yi council a ba da kwangila.
Shikenan.
Ga injiniyoyi da sauransu a gurin, ga architect a gurin su, wanda su wannan abubuwa. Amma suka kira wani kwangila kawai maka abubuwa da sauransu. To saboda haka tilas muna ganin sai mun gyara halayenmu, kuma harkar aiki sai mun gyara shi.
Masha Allah.
Harkin mutuntaka da jama'a sai mun gyara shi.
Masha Allah.
Mu yanzu abin da muke magana shine yanzu abokin wana wana ne.
Gaskiya.
Sai yanzu kusan gaida shi.
Gaskiya ne.
To tila ba discipline yanzu. Ko a service ɗin ma ba discipline. Dalilin rashin discipline da muke son mutane su gane shine sai ka ga cewa mutumin da yake grade level 14, ga ɗan 16 can, sai a ɗauko shi a bashi permanent secretary. Ina aiki zai yiwu? To ai bai ma ga permanent secretary can, ga wani ɗan 16 fa. Ya fi shi sanin komai, ya fi shi goguwa. Saboda haka mu muna ganin cewa mutane ya kamata su yi ƙiyamun laili. Mutane su duba abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Kamar yadda nake cewa sai mun gyara halayenmu.
Gaskiya.
Duk wannan rigima da ake ta yi mu a jikinmu ne ai. Halinmu ne ai. Sai mun gyara, in muka gyara sai abubuwa su tafi yadda ya kamata.
Allah ya taimaka mana.
Koyaushe muna ta ƙoƙari, Allah Ubangiji ya taimaka mana rayuwar ta kasance mai kyau ce. Amma ba haka ba mun shiga wani abu da dai gwagwarmayar da muka sha.
Gaskiya ne. An sha gwagwarmaya.
Mun sha, mun buga, mun buga. Wani lokaci ana cewa an buga an bakku. Haka wani lokaci an buga an bakku. To duk inda muka, to duk inda misalin duk inda ya lalace. Bara an bata je ka gyara. Akwai lokacin da Kano Line ta gurguje. Aka ce kai je ka solo administrator, je ka gyara ta. Na je tarar ba mota, duk sun mutu.
La ilaha illallah.
A lokaci ɗaya na gyara motocin ne coordinating da su da sauransu, na tafi federal funta aka gama waɗannan abubuwa. Da safe na taso motocin nan sai na zauna a inda ake zuba fasinja. Ana zuba fasinjan na kuɗi kai mun banki. Ko ba ka ɗauka ba.
Haka.
To wata ran sai controller na Central Bank sai ya gama na waya. Ya ce kai na ga kuɗi suna shigowa. Me faru ne? Ka san da account ɗin ba ko kwabo. Sai ce ai kan toma muka yi sabo. Ce za a turo min shi.
To.
Controller da Central Bank. Sai muka je ce a shi kai ne za ka za wallahi ga account ɗin ku kuɗi. Na ce eh ƙwarai kuwa. Na ce a ci gaba da aiki don Allah.
Masha Allah.
Tashar nake zuwa in zauna.
Motoci uku ko huɗu. Wannan sun yi Lagos.
Wani a yaushe ne?
Eh?
A wace shekarar ne?
Wannan 19 a sai lokacin Onanya ne.
To.
Da rigima ce rigima a Kano Line, Kano Transport Authority, Kano Line. Aka rasa abin da za a yi. Akwai ma'aikata a gurin sun fi mutum 100. Duk temporary ne. Wani ya shekara 15, wani ya shekara 18, wani ya shekara, amma temporary. Wai magana shi ne sai an tara kuɗi, an samu 'yan kuɗi, sai a ɗan babba su suna jan motoci. Ka gaya min dalilin da yasa in ya ɗau mota ya tafi da ita ba zai ciwa ciwa ba.
Na dole zai yi.
Saboda wani albashin kirki. Sai da muka zo muka mai da su permanent and pensionable. Muka ba su provisional. Muka yi budget. Duk a cikin wata 6.
Masha Allah. Masha Allah.
Ina gaya maka a wannan lokacin ne bayan fa na bar task force ma na taho nan suka sake baka wannan gurin. Ne clearing wannan gurin. Na kamo aka ce kai malam, sai guda Abdullahi suka ce kai malam, don Allah ku zo mu tafi maka da shi. Ya soke farali. To irin waɗannan abubuwa da sauransu, saboda haka tilan ne ka tsaya ka jajirce. To jajircewa ita ce mai wahala.
Gaskiya ne.
A sabis ba jajircewa.
Gaskiya ne.
Sai ka ga yaro ya zo ya karatu ne ya koma yana zaune ba abin da zai maka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ka ce za ka biya shi albashi.
To Allah ya samu dace.
Amin, amin.
To muna godiya ƙwarai da gaske Alhaji Bala Muhammad Ɗanbatta da wannan tattaunawa da muka yi da kai. Muna fata Allah Ubangiji ya sa wa rayuwa albarka. Sannan kuma muna maka fatan alkhairi da cewar Allah ya sa mu ma mu ɗauki wasu abubuwa da dama waɗanda zai iya amfanar mu don Ubangiji Allah ya cika lada baki ɗaya.
Amin, amin.
Masauraro, dole nan gurin za mu yi bankwana da ku saboda yanayi na lokaci, amma ba don mun gaji ko mun gama abin da muke yi ba. Mun tattauna tare da Alhaji Bala Muhammad Ɗanbatta, tsohon ma'aikacin gwamnati, sannan kuma a fannoni, wato a fannoni kuma daban-daban. Ga shi har yayi kwamishina, kuma kun dai ji yadda tsarin ya wakana. Muna godiya gare ku na sauraro da kuma irin yadda wato kuke daɗa ƙara mana ƙwarin gwiwa na ci gaba da gabatar da shirye-shirye da kuma zaƙulo ire-iren waɗannan fitattun 'yan Najeriya waɗanda suke ba da gudunmawa sosai wajen ginuwar ƙasa, musamman ma na jihar Kano. Yanzu ku a madadin hukumar Premier Radio da ta ba da dama wajen gabatar da wannan shiri, sai kuma ni Kabir Garba Haruna Sheka da na shirye shirin na gabatar nake cewa ma'assalam.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.